To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a wannan shirin namu na yau, shiri ne na musamman inda za mu ƙara ƙarfafawa wani yaro gwiwa, wato don ya ƙara zama da ƙafarsa kuma Allah ya cika masa burin shi. Hakikanin gaskiya, duba ga yanayin yadda rayuwa take tafiya, ga yadda ake tsintar kai na taɓarɓarewar tarbiyya, shaye-shaye, faɗan daba da wasu abubuwa makamantan haka. So a duk lokacin da muka ci karo da yaro mai hazaƙa, mai zuwa makaranta irin wannan, wanda kuma ya taso za a iya cewa kamar akwai yanayi na rashi da kuma rashin kulawa sosai, za a iya cewa kuma ya dage sosai ka'in da na'in don ya taimaki rayuwarsa. To in Allah ya yarda a cikin wannan shirin za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu gurin ganin a dalilin mun canja masa rayuwa, ya zamana cewa an ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan abin da yake yi. A tare da ni muna tare da, zan iya cewa, Abubakar, matashi ɗan shekara nawa? Abubakar, shekara ka nawa a duniya?
14.
Shekara ka 14. To ina son ka kalli masu kallon mu, ka gabatar da kanka da shekarunka da makarantar da kake zuwa da kuma irin sana'ar da kake yi.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Sagir, shekara ta 14, kuma ina zuwa makaranta Talbiyatu Sufyan Boko Islamiyya, kuma wannan mai murna. Kuma ina zuwa ina neman sana'a, ina tallafa iyayena da kuma abubuwa dai.
Menene sana'ar da kake yi yanzu?
Ina sayar da balo da rigar ruwa.
Na'am.
Da kuma face mask.
Na'am.
Iya abin da nake sayarwa.
Ok.
In na siyar, sai in kai wa iyayena gida kuɗi, sai su samu abin da za su cefane da shi.
Masha Allah. Kamar in an ce kana sayar da balo, mun san akwai balo kala-kala. Na san masu kallon mu za su so su ga wani irin balo kake sayarwa. Nan jakar da kake ratayawa a ciki kake sa balo ɗin?
Eh.
To ciro ka nuna mana menene abubuwan da kake sayarwa na zahiri wanda za a gane. Ita wannan da take hannunka menene ita?
Mai wuta ce na ita kuma.
Ok. Ita su waye suke iya siya?
Mutane da dama suna iya siyan ta.
Ok. To ɗauko ka nuna mana sauran.
Wannan rigar ruwa ce nan.
Na'am.
Wannan kuma balo ce.
Eh.
Wannan kuma lemon balo ce wacce ake sawa a ciki ake hura. Shi ne nan abin da nake siyarwa.
To a ina kake siyarwa, kuma kamar kana iya siyo na kamar naira nawa?
Ina iya siyo wannan rabin leda.
Me kenan?
Wannan balo, lemon balo. Ita kuma mai wuta ina siyo guda biyar. Wannan kuma guda 12. Ina siyarwa a nan bakin Shoprite ko kuma Sufi Mart.
Bakin Sufi Mart na Zoo Road ko Shoprite?
Eh.
Masha Allah. So kamar guda nawa kake iya siyowa ita balo ɗin?
Ina siyo guda 50. Ita kuma mai wuta ina iya siyowa guda biyar.
Guda nawa nawa ake sayar da duk wannan ɗin?
700-700 ce mai wuta.
Na'am.
Mara wuta kuma 900, wannan ɗari casa'in casa'in ce.
Na'am. Ina son ka kalli masu kallon mu ka gaya musu yanzu aƙalla kana da jari ya kai na nawa, kuma da nawa ka fara, sannan me ya ja hankalinka ka ga ya kamata ka dage kai sana'a?
Ina da jarin 10,000, sai na fara sana'a aka ce da wannan zaman layin da nake gwanda na fita na je na nemo ana kawowa gida ina samu. Na fara da kan 3,000.
Na'am.
A haka haka na fara samun ƙarfin lema, har nake siyo abubuwan nan.
Masha Allah. To kasancewar ni kaina babban abin da ya ja hankalina, na ganka ga ka gurgu kuma sannan ga ka kana da ƙoƙari. Ina yawan haɗuwa da kai lokuta da dama, don ina ga kamar na taɓa siyan balo a hannunka ma za a yi hoton birthday a studio na. Ina ga tun kusan wannan lokacin na fara ganin ka. Yaya kake iya dagewa gurin nema a matsayinka na wanda za a iya cewa kamar kana tafiya ɗingishe da sauransu?
In na zo lema ina dagewa kuma ina tallafa musu sosai kamar iya gwargwado na.
Na'am.
In ban samu ba zan iya koma gida in ce ga yanan kasuwar da sai an kula yau. In kuma an samu a kai mata.
Na ga kamar gurgu ne kai, kana ɗan tafiya kana ɗingisa ƙafa sosai. Ya aka yi ka samu ƙwarin gwiwa na ka jajirce ka fito a ƙarancin shekarunka kai nema?
Saboda an fara tallafa min ne ina samu, shine na fito ina lema.
Na'am.
Na fito ina lema ina ba mu ga yanan yana da larura, bai da lafiya. Kuma Babanmu.
Waye bai da lafiya? Mahaifinka?
Mm.
Na'am.
Gashi kuma na fito waje kuma ina lema, ƴan uwana suna lema. Ni ma ni kuma ni ne na biyar, ni ma na fito ina lema ina tallafa iyayena. Ina kai musu duk abin da na samu ina kai musu. In ta ga na samu da tana ɗauka irin 200 haka, sai ta bani na gobe da safe in kashe ta.
Masha Allah, me kake siya?
Ina sayan irin waina ko wannan pure water in na ci abinci ko kuma in sai kunu.
Da ƙosai na haɗa.
Yanzu me ya ja hankalinka ka ga ya kamata ka dage kai nema?
In ci gaba da nema, mai da hankalina kan kasuwanci na.
Na'am.
Da kuma ba ɗaukar kayan mutane, da yadda dai kula da kayan sana'ata, duk abin da aka ce na gaba da ya ce mun dan iya zuwa in je na yi shi.
So kana da wani aboki da kake ganin zuwa yanzu za a iya cewa kamar shi ya shiga ɗaukan kayan mutane ko wani abu makamancin haka ya sa kai kaga ya kamata ka jajirce?
Akwai dai mutane da yawa da wanda suke ɗaukar kayan mutane.
Na'am.
Amma duk abokin da yake ɗaukar kayan mutane ba na ma'amala da shi. Sai dai mai banza ya mun banza.
Na'am. To yanzu menene babban abin da yake baka tsoro a rayuwar nan yadda kake gani ga ka mai ƙarancin shekaru, kake ganin in dai kai nasara ka dage in ka samu dama ko kai kuɗi ko wani abu za ka mai da hankali a kai?
Dan da taimakon mutane, wanda bai da ƙarfi dan iya taimakarsa. In kuma kana da ƙarfi za ka iya kawowa a tallafa wanda ba su da shi.
Idan Allah ya baka dama za ka yi haka? To, a lokacin da na neme ka na ce ka zo nan, na samu wani wanda yake sana'a irin taku, na yi bincike na gano waɗannan abubuwan. Yanzu nawa ka ce kana siyo waccan?
Wannan a kasuwa 700 ce, nan kuma 720.
Na'am. To yanzu zan baka waccan guda 20. Na baka kyauta, ka je ka siyar ka ƙara jari.
To ina godiya.
Sannan waccan ɗaya balo ɗin da kake siyowa ita ma guda 20 ka ce ko? To ita kuma zan baka guda 100. Ita ma ka je ka ƙara jari, in ka sayar ka ci gaba da taimakawa mahaifiyarka. Lalle ka tallafa mata, kuma in ka siya yanzu ka riƙa siyan sutura mai kyau kana sawa. Sannan ka riƙa aski, ka ji ko? Kuma makaranta lalle lalle ka dage. Wani makaranta kake zuwa?
Ina zuwa Mai Murna.
Ajin ka nawa yanzu?
A Mai Murna ina aji 3.
Islamiyya ce?
Eh.
Eh. So makarantar boko fa izin ka nawa?
Izin mu shida. Izin mu 6.
Masha Allah. Biye kake yi ko kuma hadda kuke yi?
Biye.
Masha Allah. To Allah ya baka ikon haddace Alkur'ani.
Amin.
Insha Allah. A wannan zo ka bamu wannan kayayyakin. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan shirin muna da wani ɓangare da muke a tallafawa mutane wanda muke nemo waɗanda suke cikin yanayi wanda suke da buƙatar taimako sosai. Bismillah kawo. Na san kai kafi kowa sanin mutuncin waɗannan ko? To kamar yadda kuke gani, yana da ƙarfin da yake iya siyan guda 20. So alhamdulillah mun nemo irin wannan ƙwaya 100 wanda za mu ba shi don ya tallafa wa kansa. Ungo. Bismillah. Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. Sai wannan shi wanda kake iya siya guda 5 ko? To shi ma gashi nan mun siyo maka guda 20. Shine mai wuta? To alhamdulillah. Bari in ajiye maka ko kuma riƙe a hannunka, riƙe tana haka. Alhamdulillah. So kusan zan iya cewa da na lissafa total ɗin abin da aka siyo mai, daman target ɗin shine duk wanda muka kawo abin da muke iya budgeting shine za mu iya taimaka masa da naira 50,000 a matsayin mai ƙaramin ƙarfi wanda yake da jari wanda bai wuce naira 5,000 ko 10 ba. At least in ya samu jarin 50,000, in dai Allah ya sa masa albarka a ciki, za a iya cewa ya miƙe. Kai iya bakin ƙoƙarin kar ka ɓata kuɗin nan. Sannan a canjin da na samu daga abin da nake so in tallafa ma, zan baka cash. Ka ji ko? Ka je ka yi. Yanzu idan na baka kuɗi, me za ka je ka yi?
Iyayena zan je in kaiwa.
Ka tabbatar za ka kai wa mahaifiyarka yau?
Na tabbatar ma.
So gobe ka tabbatar ta kira ni a waya. Ka ji ko? Bari in baka gashi ga 15,000. Wannan ka je ka siya littattafai na makaranta.
Ina godiya.
Ka ji ko?
Ta.
Ka yi wanki, ka gyara kayanka da kyau.
Ta.
Wannan kuɗin kar ka kashe. Duk in dai har na zo wucewa na ga ka bunƙasa sana'arka, to na maka alƙawari zan ƙara ninka ma jarin da na baka. In dai har ka inganta ta, ka ji ko? Na zo na ga wata rana ba buhun can ba ne ba, kana da tebur ko wani abu makamancin haka, na maka alƙawari. Kuma dan girman Allah ka yi iya bakin ƙoƙarinka, kada ka yi shaye-shaye. Kada ka biyo mutanen banza. Ka mun alƙawari ka ce baka hulɗa da me menene ka ce?
Da wanda ba su da abu mara kyau.
To in Allah ya yarda zan ci gaba da monitoring ɗinka. Kullum ina wucewa ina kallon ka akan hanya. In dai ka kiyaye, ka siyi takalmi mai kyau, ka gyara kanka tsaf, Ka riƙa fitowa tsatsaf tsatsaf yadda mutane za su riƙa ganin abinka suna siya da kyau. Kuma kaga saboda wannan shirin yanzu mutane da yawa za su gane ka, duk suna zuwa suna wucewa ta bakin Shoprite, bakin Sufi Mart. Akwai mutane da yawa da za su riƙa siyan kayanka ko ba za su yi amfani da shi ba. Masu kallon mu, musamman wanda suke ta'ammali da titin Zoo Road, abin da ya sa muke ƙarfafa wa yara irin wannan gwiwa ba wani abu ne ba saboda irin yanayin da ake ciki yanzu. Ana cikin zamani wanda tarbiyya ta yi ƙaranci kuma ake fama da shaye-shaye na ƙananan yara. Wannan abun yana damun arewacin Najeriya sosai. Na san duk wanda yake saurare na, in babu a gidanku ko babu a gidajen maƙotanku, to akwai a unguwarku, musamman yadda ake fama da faɗan daba da waye da sauransu. Irin 'yan ƙananan yaran nan akwai wanda za ku ga suna bara, akwai kuma wanda suke sai da kaya. Irin masu sai da kayan nan, wallahi tallahi wani sai ya yi ciniki sannan a gidansu za a ci abinci. Akwai mutane da dama da suke fama da uƙuba ta rayuwa. So ba ma son mu fiye kawo complain ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Amma a riƙa tallafawa. Ka zo wucewa ka ga wani yana sai da abu, da irin dattawa tsofaffi wanda za ka ga ƙarfi ya ƙare amma ba sa son yin bara. Wani za ka ga ashana yake sayarwa a kan titi. Abin tausayi. So rayuwa daman Allah bai yi kowa ya ji daɗi ba. Allah ya yi rayuwa great great. Duk lokacin da ka ga wani ya kamata ka taimaka mai, da Allah ka shiga rayuwarsa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Waɗanda suke supporting ɗin irin waɗannan yara, muna jinjina muku kuma muna ƙarfafa muku gwiwa. Allah ya ci gaba da sa muku a mizani, musamman a mutane da suke kiran mu daga ƙasashen waje, America, Paris, Saudiya da dai sauransu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa muku a mizani. Allah Ubangiji ya inganta muku naku iyalan da naku family ɗin. Allah ya tsare su daga faɗawa dukkanin wani ƙalubale na sharrin zamani. Daga ƙarshe kafin mu rufe, me za ka ce wa masu kallon mu?
Ƙwarai kuwa ina godiya da abin da aka bani. Kuma Allah ya ƙara bashi, ya ƙara taimakan wayanda ba su da shi ma.
Amin.
Ni ma Allah ya ƙara taimaka min taimaki wayanda ba su da shi.
Amin da ya Rasulullah. To menene babban burinka a duniya? Kana da wani buri a duniya?
Abin da iyayena suka ce, in ina tara kuɗi, ina tara kuɗi, ina yi, ina haɗa na banki na dai.
Na'am.
A haka haka saboda ƙafata tana ciwo, za su iya siya mun keke.
Na'am.
Ina hawa ina tafiya makaranta da kuma irin gurare mai nisa haka.
Na'am. Ƙafar taka tana yawan yi ma ciwo ne ko kuma yaya?
Suna yawan yi min ciwo.
Ya kake ji in kai tafiya da yawa kana sai da wannan kayan?
In na tafiya da yawa ina ɗan jin wani zafi dan iya zama in huta.
Na'am.
In ya ɗan lufa mun sai in tashi in ci gaba da sana'ata.
Daidai ina ne yake ma ciwo? Tafin ƙafan ne ko ina?
Daga nan gurin ne.
Cire takalmin sosai masu kallon mu su ga yadda ƙafar taka take.
Daga nan gurin da yake min ciwo haka.
So an je asibiti, akwai wani maganin da kake sha ko kuma yaya?
A sa suka wai ba matsala da yanzu. Tun ina yaro da sai kai na asibiti.
Na'am. Eh.
Sun duba sun wannan likita ya gani ya ga komai.
Kawai dai tana ma ciwo ne in ka ɗan yi tafiya.
Mm.
So yanzu misali in ka ɗan samu guri inda za ka riƙa zama, misali wanda za a riƙa zuwa a siyi kayan, kana ga za a iya zuwa a siya ko kuma dole sai ka yi yawo?
In aka yawan da an fi zuwa da siya.
Na gane. Daga ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa kake zuwa?
In daren makaranta ne ina zuwa ƙarfe 6:30 zuwa 10 dai na koma gida.
10 na dare?
Eh, in kuma Alhamis da Juma'a ne nan zuwa ƙarfe 11 na fito nan.
So
Na fito waje na fara sana'a zuwa ƙarfe 10:30 shi ma na koma gida.
masha Allah. Yanzu idan Allah ya baka dama, mahaifinka ba shi da lafiya, mahaifiyarka kuma tana ta ƙoƙarin ta ga yadda za a yi ka zama cikakken mutum. Menene babban burinka akan iyayenka?
Ina so in taimaka musu kamar yadda suke so su taimaka min nima. Kamar yadda suke kula da ni ko kuma ta sa ni wani aikin. Duk aikin da na yi wa mahaifiyata, aikin da na mata dai da dama na mata aiki ko kuma in je na ɗebo mata ruwa in an tashi daga makaranta in zo na ɗebo mata ruwa. In mata dai wannan cefane ta aika ni guri kaza, ta aika ni guri kaza. In na ce na gaji ta ce in je ko in ci gaba da aiki. Aikin mahaifiya ne yana da daraja. Mahaifina baya nan, yana ƙauyensu kuma gashi bai da lafiya. Ya bar mu a nan gurin yana cewa mu dage mu nema. Bai ga nan yanzu bai da lafiya, Allah ta shi kafaɗansa.
Eh, wace shawara za ka ba masu sana'a irin taka da kuma matasa waɗanda suke da ƙarancin shekaru irin naka?
Su dage su nema su ma su yi kamar yacce na yi. Da ba ka ɗaukar kayan wani da kuma wani yana ɗaukar kaya su ce su ba za su yi ma'alayya da shi ba tunda shi yana ɗaukar kayan wani, su dai su nemi na kansu. Haka haka su ma Allah ya ba su wanda zai taimake su.
Masha Allah. To yaya kuma wace shawara za ka ba 'yan ƙananan yara matasa wanda suke fama da illar shaye-shaye, musamman wanda ake jan hankalinsu da ba su naira 100, naira 200 har a koya musu shaye-shaye?
Sai dai mu ce da Allah ya kiyaye su, Allah ya raba su da wannan abin da ake ba su. Da masu aikin da wanda suke sha da wanda ba sa sha, duk Allah ya raba su. Allah ya kiyaye su da shan shaye-shaye.
Masha Allah. Masha Allah. Ga ka za a iya cewa gurgu. Majority za ka ga idan Allah ya ɗan jarabci mutum da wata nakasa ko wani abu, za ka ga iyayensa suna mai da shi kamar mabaraci, a tura shi ya je ya riƙa yin bara ko wasu abubuwa makamantan haka. A kai me yasa baka je ka yi bara ba, ka zaɓi kai sana'a?
Saboda iyayena ba sa son baran nan, kuma ga 'yan uwana da yawa su kuma kan titi. Kar wani ya zo ya ganni a hanya irin ɗan layinmu ya zo yana yarfa na gaban mutane. Yana cewa ai ya ganni ina bara, ya ganni ina bara. Mutane da dama waƴansu ba sa so su yi, waƴansu kuma sana'a suke so.
Kai ka taɓa yin bara ɗin?
Da dai da ina an kai ni almajiranta na yi. Shi ne ni kuma na dawo gurin babanmu sai na daina almajiranta.
An taɓa kai ka almajiranta wani gari?
An taɓa kai ni Bauchi.
Kana shekara nawa?
Ina shekara 10.
Ka yi shekara nawa a Bauchin?
Na yi shekara 2.
To a wannan lokacin a Bauchi, za ka iya tuna kamar me kake yawan faɗa in ka je kana bara? Kuma ya kake ji a zuciyarka?
Ina dai shiga irin gidaje haka.
Na'am.
Ina musu bara.
Kamar me kake cewa?
Ina cewa wai Waidi Sarka ɗan malam. Ina cewa haƙuri ko yaka. In sun ce a zo sai a zo, in sun ce a yi haƙuri sai a haƙura.
Yanzu da ka zo ka fara sana'a kake samun riba da wasu abubuwa, ya kake jin wannan baran a cikin zuciyarka?
Ta fi, ba ta fi wannan sana'a ba. Wanda na yi sana'a na fi ganin riba da nake samu.
Na'am.
Kuma an fi samun abin da za ka je ka nema abin da za ka nema da dama.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ga babban abin da ya burge ni a cikin bayaninsa, kusan zan iya cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma na ga ya kamata na kawo shi wannan tebur ɗin. Ba zai yi kullum a ce kawai muna tattaunawa da iya masu kuɗi waɗanda suka samu nasara a sana'a ko wani abu ba. Akwai wasu mutane wanda suke faruwa da kaɗan kaɗan a kasuwa, 'yan ƙanana, kuma wata rana sai ka ga yadda ake labari da shi a haka, wata rana idan Allah ya sa mai albarka sai ka ga ana labari da shi kuma ya zama wani abu a duniya. So yana da kyau a cikin wannan shirin namu na ga ya kamata mu riƙa duba ƙananan yara waɗanda suke da ƙarancin shekaru. Abin da muka ga za mu iya taimaka musu daga ɓangaren mu, mu taimaka musu. Abin da wasu wanda suke da tunani irin namu suka ga za su iya taimaka musu, su ma su shiga cikin aikin, domin aiki ne da za mu haɗu gaba ɗaya mu canja tunanin mutane, mu kawo sauyi a rayuwar al'umma, ya zamana cewa ba za mu iya rage duk matsalar da take cikin duniya ba, amma dai in ana haɗa ƙarfi da ƙarfe, in Allah ya yarda za a kai gaci. A saboda haka nake ce muku, za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa ba don kowa saboda ba interview ba ce ta tattauna nasara da ƙalubale. Interview ce ta taimako da kuma ƙara ƙarfafawa matasa gwiwa da kuma 'yan ƙananan yara da kuma iyaye waɗanda suke da yara irin haka, musamman waɗanda suke tafiya, ku yi tafiya gari mai nisa ku bar 'ya'yanku a nan. Wallahi ku riƙa waiwaya, kuna bincike, kuna dubawa, kuma ku riƙa taimaka musu da kuɗi ko ya yake su riƙa yin sana'a suna dogara da kansu. Domin in ka ba yaronka sana'a ko ya take, kai ne kake ganin ƙasƙantacciya ce. Yaron nan ya yi magana akan balo yake sayarwa. Maybe a cikin masu kallon shirin nan da yawa ba za su iya tunanin cewa sana'ar balo za a iya nasara ko ya arziki ba. Yanzu wanda na je na siyo a hannunsa, a wanda na bashi, da na je tafi ba za ta ƙirgu ba. Katan, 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 katan a cikin ofis ɗin, wanda kuma maybe in ka tattauna da shi zai ce ya fara siyarwa ne shi ma akan titi tun daga yadda yaron yake siyarwa har Allah ya kai shi matakin da yake. To ni na ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan cewa gaskiya mu tashi tsaye. Duk inda muka kalli irin shirye-shirye irin wannan, mu ci gaba da bibiya, sannan kuma mu ci gaba da ƙara ɗaukan ilimi, mu applying ɗin shi a cikin tamu rayuwar da kuma ta 'ya'yanmu. Allah Ubangiji ya inganta mana baki ɗaya, Allah ya ba mu nasara, Allah ya yaye mana damuwanmu. Kamar yadda kuka sani, duk wanda yake kallon wannan shirin, muna sa interview ɗinmu ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Sannan za ku iya mana magana ta wannan lambar 070 30 70 6346. Za mu saka ku a cikin group ɗinmu da muke adding ɗin mutane ga wanda suke so su riƙa ganin interview ɗinmu da zarar mun shirya.
Yauwa, assalamu alaikum. Wannan taimako da aka min ina godiya. Ba ni da babban buri da ransa yake ke, saboda ƙafata tana min ciwo da kuma tallafa min nan da kai, wannan riban nan kuma da ita zan cira in zo Don cika alƙawari na in zo nuna ma na sai keken nan da ka taimaka min nan.
Masha Allah. To Allah Ubangiji ya baka nasara, kuma in ka dage ma in Allah da za a siya ma keke. In dai ka dage ka riƙe wannan kasuwancin, in Allah ya da za mu ci gaba da ƙarfafa maka gwiwa kuma za mu ci gaba da dubawa. Allah Ubangiji ya ba da nasara. Allah ya sa a cikin masu kallon shirin nan wani ya aikin wannan alkhairi. A ƙafarsa ce, gurgu ne kuma yana sana'a. Na fi shekara 2 ina kallon sa, yau na ga ya kamata in kashi wannan shirin. So kun ji babban burinsa shine ya mallaki keke saboda ƙafarsa tana mai ciwo. Maybe wannan zai iya taimaka mai wurin zuwa makaranta, wurin gudanar da sana'ar da wasu abubuwa. Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da iko. Wanda Allah ya sa yake da wannan damar, to sai iya tuntuɓar mu directly insha Allah, za mu iya isar da saƙonsa har inda yake. Mun gode sosai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kai sallama da masu kallon mu.
Yauwa, assalamu alaikum, ina godiya sosai da wannan tallafa min da aka yi. Ina muku barka dai, ina godiya sosai. Allah ya ƙara tallafa mana mu kuma mu tallafa wanda ba su da shi.